Ina shan matuƙan wahala. Za a bani 500 a ce gashi in je in yi amfani da shi kuɗin mota. Nawa aka kai ni? Wani lokaci za a ce 250, wani lokaci 300. To 200 kuma ba zai dawo da ni ba, dole in yi trekking.
Kaga in mutum ya lissafa man da zai je ya sha lita ɗaya daga nan UTC ba za ta yi maka wannan aikin ba.
Mu makanikai, in ka duba nan ga fili, ka gani ba komai. In da ce sai mu kuce mota biyu, mota uku.
To wanda ya faka mota a gida bai ma yi amfani da motan ba, ta yaya motan zai ma samu matsala har ma ya kawo ma?
Sunana Mustapha Ahmed, chairman na UTC, wanda aka fi sani da Yarima. Gaskiya ƙarin kuɗin man nan da aka yi ya taɓa rayuwar mutane da yawa, ba ma ni kaɗai ba. Musamman mu kamar nan bus stop. Za ka zo ka samu mutum ya san wurin da ake zuwa, kamar jiya zai je ya je wuri 200 ko 300, yanzu ya zo je an ce wuri ya zama 400 ko ma 500. To wani kuma ya zo da yara da kaya, sai ka ga sakamakon yanda ya sani jiya ne zai zo ya je yau, sai ka ga abin ya nemi ya gagara a ji. To gaskiya wannan abun muna da ƙalubale sosai a kan shi. Kaka muna lodin ɗan mamiya nan. Mu yanzu ba mu ƙara.